Ojúmọ́ o, gbogbo ẹ̀yin ọmọ Odùduwà, a sì kí wa pé a kú ọdún 59th Independence Day. Òmíràn á bá wa láyé o, àmín.
Kanu o Naijiria, aṅụrị inwere onwe unu Naijiria 59 Independent.
Ihwoyi Nigeria wado. Happy 59th Independence Day.
Alhamdulillah, fannin tattalin arziki ya bunƙasa, ya yaukaka. Alhamdulillah, ya yaukaka, ya bunƙasa, sai dai aiwa Allah godiya. Illa dai nadiran abin da za mu sauka akai shine managing. Shi managing wannan tattalin arziki a nan Najeriya muke ganin sai an duba, an ƙara duba, an ƙara duba, an ƙara duba a ga ta. To shi managing din ne shine yake kawo matsala a Najeriya, kuma shi ake fama da shi, wanda rashin shugabannin da za a samu good management na wannan shi tattalin arziki da muke dogaro da shi, to shine yake kawo mana na ƙasa a Najeriya. Amma cikin nufin Allah muna ganin kamar a kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulunta, musamman yanayin yanda ake taka rawar gani a wannan mulki na wannan ƙasa da yake tafiya, wanda da abin da baka iya gani ne ko kuma baka san yana faruwa ba. Amma yanzu ko da ba a yi maganin wannan abin 100% ba, yanzu yau Hafizu ko kuma ɗa gurin Hafizu ya san menene cin hanci da rashawa. So wannan ina ganin babban wani ci gaba ne wanda za a iya faɗa, wanda gaskiya da a baya a iyayenmu, kakanninmu, ni ban san lokacin da suke wani magana cewa ana wani tunanin cin hanci da rashawa ba, kuma ana yin sa tun wannan lokacin. Amma yanzu na tabbatar ma in na kawo ma ɗan autana, wataƙila zai gaya ma cewa cin hanci da rashawa.
Recession. Zuwa yanzu zan ce an fita daga recession, an ɗan samu ci gaba idan ka auna da wancan lokacin zuwa yanzu. Sannan kuma ta ci gaban su kansu mutane su gane meye muhimmancin tattalin arziki, nan ma an samu ci gaba. A shekarun baya abin da ɗan Najeriya ya fi sani shine a nemo kuɗi ko ta niƙa a bashi ya je ya sharholiya ya kashe. Amma yanzu ko da bashin aka yi, yanzu ya samu tunanin cewa ya kamata ya adana, ya amfani da su ta inda ya kamata, ba kamar irin yadda ake a baya ba. Ta nan gurin kaga an samu ci gaba. Sannan kuma a ɓangaren inda na fi sani, ɓangaren ilimi, gaskiya abin da zan iya cewa shine ba daga shekarar bara zuwa bana nake magana ba, a'a, daga shekarun baya da suka wuce, kamar shekara 10 ko 15 ko 20 da suka wuce zuwa yanzu, maganar gaskiya ci baya ake samu. Akwai abubuwa ƙalubale da yawa wanda in mutum ba a cikin harkar yake ba, ba zai fahimce su ba. Misali shine mu da lokacin da muke makaranta, muke yan firamare ko secondary, iyayenmu ba su damu su je su biya mana kuɗi mai WAEC ba, ko su ba da cin hanci mu ci JAMB ko mu ci nine credit ba. A'a, wanda ya ci credit 3 a shekara 20 da ta wuce ya fi wanda ya ci credit 9 a yanzu.
Na gaske ne a wani
Yawwa, in dai an je makaranta sai kaga da wannan bambancin. Shi yasa nake ganin cewa akwai ci baya a wannan ɓangaren. Amma wannan ya faru ne daga irin yanayin mu kanmu 'yan Najeriya. Ba so muke mu iya ba, a'a, so muke mu tsallaka kawai mu shiga wani mataki.
A shiga next level.
Eh, a shiga next level, ba wai a'a a iya abubuwan da za su kawo ci gaban ba, a'a, a tsallaka kawai a shiga wannan level din, shi muka fi sawa a gaba. To wannan abin shine ya ja mana wannan matsala, ba wani abu. In dai kuma ba mu makara ba, in za mu tsaya mu gyara, har yanzu ba a makara ba, za a yi waiwaye a gyara. Saboda haka ni ina ganin an samu canje-canje da sauye-sauye ta fuskoki da yawa a wannan independence da muke ciki. Kuma alhamdulillah ya kamata 'yan Najeriya mu fito mai farin ciki, aƙalla mun samu wani sauyi fiye da baya. Alhamdulillah.